ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا safiyar Laraba 12 ga watan Rajab shekara ta 1442 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 24 ga watan biyu shekara ta 2201. Muna cikin littafin Bidayatul Mutafaqihi, sannan muna ƙarshe-ƙarshen ainihin muƙaddimar littafin ƙarƙashin adabu ɗalibul ilmi. Shine muna babin da yake ce mana kaifa ta ta'allamul fiqha, ko kaifiyar yadda zaka koyi ilimin fiqhu, kaifiyar yadda ake koyon ilimin fiqhu. Shine ya jero mana hanyoyi, akalla mun yi hanya ta bakwai, gashi nan hanya ta ɗaya da ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta biyar da shida, ta bakwai za mu tashi ta takwas nake ji. Hanyoyin da ake bi don a koyi ilimin fiqhu. Daga cikin hanyar malam ya ce saminan, ta takwas, mudala'atu kutubu fuqaha ila hadisi. To kuma tsokaci karanta, tsokaci karanta littattafan malaman fiqhun hadisi. A cikin malaman hadisi akwai wanda suke fuqaha ne, malaman fiqhu ne, akwai wanda ba malaman fiqhu ba ne. A cikin su kansu malaman hadisin, malaman hadisi ne amma ba su da ilimin fiqhu. Akwai kuma wanda malaman hadisi ne, malaman fiqhu ne, sun san fiqhu. To irin wannan littafai wanda suke malaman fiqhu ne a ilimin hadisi, su ma ka rinka duba littafansa kana karanta su. Shine ce ma misla, misalin Sahihil Bukhari, littafin Sahihil Bukhari akwai fiqhu sosai ko a ciki. Wa Sunan Abi Dauda, da Sunan Abi Dauda, alhamdulillah duk mun yi su a nan wajen, ko mun yi Sunan Abi Dauda. Sahihul Bukhari shi ma alhamdulillah muna yin sa. Wa Tirmizi, kaji ko da Tirmizi ma ce malamin fiqhu, alhamdulillah gashi muna yi ko kuwa. To a rinka tsokacin su. Wa Ibn Khuzaimata, da Sahihu Ibn Khuzaima, an gane. Wa tilmizihi, da ɗalibinsa Ibn Hibbana, shi ma duk akwai su littafin a kasuwa, duk akwai su. Fafiha, a cikin wannan littafai malam ya ce fiqhun, akwai fiqhu la ya'rifuhu, babu wanda ya san wannan fiqhun illa man tala'aha, sai wanda ya bincike ya karanta waɗannan littafin. An gane, akwai fiqhun da ba za ka taɓa samun sa wani littafin ba in ba wannan littafin ba. Allah ya ba su ilimi, ya ba su fiqhu kuma sun kawo. Hasatan Imam Bukhari da Ibn da ainihin Sunan Abi Dauda, duk mun ga irin fiqhun da yake ciki. Babu wanda zai san wannan fiqhun, in ji malam ya ce, illa man tala'aha, sai wanda ya bincike a cikin su, sai wanda ya karanta su. Tasi'an, na tara, hanyoyi na tara ta yadda ake koyan fiqhu, mutala'atu fatawal ulama kibari. To kuma tsokaci, bincike cikin littattafai na fatawa, haka ake kiransu, fatawoyi na manya-manyan malamai. To su ma ka ringa tsokaci a ciki, domin za ka samu wani tambaya da aka yi musu a fikihu kuma suka kwakulo fikihun suka yi bayani a ciki wanda babu shi a wasu littafan. An gane, tunda Allah ba su ilimi sun karaɗe littafai gaba ɗaya sun karance, to an musu wasu fatawar da watakila kai ma a yi ma ita ka rasa amsarta a shawarar littafan, su kuma sun ba da amsarta. To duba irin waɗannan fatawoyin na malamai, malam zai taimaka ma a sanin fikihu. Ina misalin su? Malam ya ce misalin majmu'i fatawa Ibn Taymiyya, kwali guda ce misali, haka ake majmu'u tana nan, akwai mai sifili 15, akwai wacce suke faɗaɗawa, akwai wacce ake takaitawa, duk wani hawiha da makamancinta. Irin yanzu fatawoyi na Ibn Usaymin, na Usaymin ma yayi, na Albani yayi, na fata an gane irin wannan fatawoyin da shauran ainihin na Ibn Abdussalami, kowanne irin fatawoyin da suka yi sai a har haɗe mana su. Wani ga littafi 02, wani 03, tsokaci cikin su malam yana da muhimmanci. Wa ba'du, malam ya ce alhamdulillah. To bayan wannan ya gabata, fa hadhihi at-tab'atu al-ashira, wannan ya ce ɗabi'a ta 10. Kaji ɗai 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 ana buga littafin nan, wannan shine bugu na 10. An bugu na ɗaya irin ya ƙare ɗin nan, a ƙara bugawa ya ƙare, a ƙara bugawa ya ƙare, wannan shine bugu na 10. Min matani Bidayatul Mutafaqihi, na matanin littafin Bidayatul Mutafaqihi. Wa qad a'adattu an-nazara fiha, inji bawan Allah Ashek Wahid Abdulsalam Bali ya ce na ƙara duba, na ƙara duba, na ƙara bincike a cikinta, dan za a ƙara bugu. Ina da kyau in mutum yana da rai to a ƙara dubawa ka ga me ya gyare-gyaren, ko gyare-gyare na bugu da aka samu, kurakurai na bugu, ko kuma kuskuren ka kai da kanka, ko kuma kuskuren da aka faɗakar da kai. Kaga tunda yanzu a ƙara bugu, wancan bugun ya riga ya gabata, ba yadda za a gyara.
Amma yanzu a ƙara bugawa, sai a ƙara gyarawa, a ƙara gyarawa. To na ƙara duba a cikinta, wa aradtuha, na kuma bujuro da ita, ala kathirin min al-mashayikh, a bisa mafi yawa daga shehunai, al-mutakhassisin fil fiqh, wanda kawai sun je sun yi karatun fiqh ne, wal usuli, da karatun usulul fiqh. Kowane malami akwai abin da ya fi ainihin shagala, ya fi karkata da koyansa da saninsa, wanda yana da kyau. Haka ne, an gane, bayan duk kayi karatu gaba ɗaya, komai kayi tsokaci a ciki, to yana da kyau kuma ka ware wani da zai zamo ka zama kai ne dan special a wannan ɓangaren. Na fata an gane, shine at-takhassus, ka keɓanta da sanin wannan, ka yi zurfi a ciki. To malaman fiqhun da ba abin da suke da wani ilimi in banda ilimin fiqhu, a nan suka yi kwari, an gane, a nan suka fuffuce. To duk na kai littafin nan don su duba, ka ko za a fi samun dacewa. Yace alama da sanataini kamilataini, a tsawon shekara 2 fa cikakku da aka yi, fi jalasatin, a wani zama da muka yi na daban da su, mutatabi'atin, an gane ko, a zama da aka yi, majalisi da aka yi, an gane, mutatabi'atin, wanda yake a jere ana yin sa akai akai, lidirasata hadhal matani, na koyar da wannan matani. To tsawon shekara 2n nan, an gane, sai na rinka kai shi wajen malamai mutakhassisi na bil fiqh wal usul, na rinka kai shi suna duba mu, ga irin fa abin da na rubutu akan wannan matanin. To ka kuwa matsayin sa na mutakhassisai za su gano abin da ya kamata a yi gyara inda gyaran da Allah ana ganewa. Yace wa ardihi ala alkitabu was sunna, kuma da bujiro da littafin nan akan alqur'ani da sunnar annabi, hadisan annabi kenan sahihai, wa aqwali fuqaha umma, da kuma bujiro da littafin nan akan maganganu na ainihin malaman fiqhun wannan al'umma magabata yake nufi, malaman fiqhun wannan al'umma magabata. Kullun sai na tsawon shekara 5 nan kafin a ƙara wannan bugun na ta bujiro da shi in gani me suka ce, dan ya zama yayi daidai da maganganunsu ko bai daidai ba, yayi daidai da alqur'ani, yayi daidai da sunna, an gane, yayi daidai da maganganun malaman fiqhun wannan al'umma. Kullun a cikin wannan bujirowar nake. Fa nabbahuni, su suka faɗakar da ni, sai suka faɗakar da ni alama waɗina a wasu gurare. Ka gani, baya ɗaukar kisra, sai saka ji an ce alama waɗina, an gane da kyau ko? Gashi nan alama waɗini, ai baka ji an ce alama waɗini ba, saboda dai in ya kasance alami ala wazani mafa'ila, kullu ma ja ala wazani mafa'ila to la yansarifu, baya karɓar tanwini, baya karɓar kisra, yasa ya ce alama waɗina kasiratin. Ai kaga yana ɗauka ko? To ai siffa ce ta mawaɗina, gashi nan yamma kisra ko alama waɗina kasiratin, suka faɗakar da ni akan wasu gurare masu yawa a cikin littafin nan nawa. Ai ni ba masumi ba ne, dan Allah ana ganewa. To ka ji tsoron Allah kenan da tawalu, an gane, ka faɗa ma an faɗakar da kai, an samu kurakurai an nuna ma, a ba matsala ba ne. In kurakurai yayi yawa shine ake cewa malam ba malami ba ne, amma dole a same ka da kurakurai a kuma faɗakar da kai, kuskure kaza, kuskure kaza, kuskure kaza, gyara. Ya gyara kuwa. Yace irin kurakuran ga irin su, min ziyadati qaidin, min ziyadati qaidin, na in yi ƙarin wani ƙaidi. In an ce ƙaidi, wato in wani hukunci ne na sake shi, to sai a ce yi maka ƙaidi, ba sakakke ba ne, an gane, shi ne ma'anar ƙaidi, ma'ana ɗan ainihin dabaibaye shi. In da na ce abin nan gaba ɗaya sakakke ne, sai a ce a'a, kamar yanzu in ya ce duk jini haramun ne, kaga akwai malaman da suke ganin ba duk jini haramun ba ne, sai a ce yi maka ƙaidi, sai ka ce jinin haila shine najasa, amma shauran yana babin ƙazanta. To kaga an maka ƙaidi. In da ya ce duk jini haramun ne, ya zama me? Ya zama sakakke, ko ba haka ba ne ko? Sai aka ce a'a, malam yana da kyau ka dan makaidi, sai ce to duk jinin nifasi da jinin haila ko najasa ne, yayi mami a nan, yayi makaidi. Dan Allah ana ganewa. To shine ma'ana. To irin wannan akwai wasu hukunce hukuncen da aka ce yi musu kaidi, aw hazafi hukumin, akwai kuma hukuncin da suka ce share shi saboda bai da inganci, to ba a haɗa kansa ba, malamai bai su ittifaki a kansa ba. Shi kuma nan sharaɗin da ya ce sai fiqhun da ya tabbata yake da ainihin dalili ingantacce, ko kuma wanda ma'anarsa malamai sun haɗa a kanta, ya ce shi zan kawo. To idan aka duba sharaɗin ka za a fara kallowa a farkon littafin ka, sai a ringa bin diddigi, ka bi sharaɗin nan naka ko baka bi ba. Jama'a, shine fa ka'ida. Idan baka bi sai a faɗakar da kai, ya kai da ka ce kaza, ka ce za ka kawo fiqhun da ya tabbata ne, to ka kawo fiqhun da hadisin sa dhaifi ne. Ya ce to kaga hazafa hukumin kenan, haka nan sai ya cire shi. Ya kai da kace zaka kawo wani fiqihu da malamai, an gane, magabatan mu sun hada kai, banda wanda suka yi saɓani, Banda wanda ba su haɗa kai ba, to ya ka kawo wani, shafe shi, kaga sai ya hazafa ɗin. Da Allah kuna ganewa, an sami irin wannan yake gaya mana kuma yayi. Aw ghayra zalika, ko kuma wani wannan, ya ce ko wani waɗannan ma, taba'an lid dalili, saboda bin dalili. Duk abin da kuka ga ko na share shi ko ne makaidi, ya ce saboda bin dalilin nan da ne sharadi akai. Fajazahumullahu khaira, wannan bayin Allah da suka yi min wannan gyara, Allah ya saka musu da alkhairi. Wa ahsana mathubatahum, Allah ya kyautata ladan su. Mathuba lada kenan. Wa ahsana mathubatahum, Allah ya kyautata ladan su. Falaqad intafa'tu bihim kathira, domin na amfana da su, kuma shine ilimi. Yace na amfana da su sosai, ba ka cewa kai kaɗai da kai ka dogara ba. An ga za a samu kuskure, an gane, lallai ka dogara da waɗansu wanda suna nan su ma ƴan uwanka ne, wataƙila sun linka ka ilimi ma. To ka dogara da su wajen duk wani abu da ka rubuta, ka kai musu su duba, in ba haka ba za a samu kurakurai da yawa. Ina fata an gane. To ya ce alhamdulillah, na ƙaru da su sosai ma kuwa. Fa'arju, ya ce ina fata, mimman tala at-taba'at al-ula, wanda dai yayi tsokaci ya duba ɗaba'o'i na farko, tunda wannan ɗabi'a ce ta 10. To idan ka duba, in kana da ɗaba'i na farko da na biyu da na uku har zuwa na tara ma, ya ce to ina sa ran duk wanda ya duba waɗannan ɗaba'o'in na farko, an yi sahihahu, ya yi magyara, ya gyara waɗancan ɗabi'o'in ala hadhihi taba'a, akan wannan ɗaba'a. Wannan ɗaba'a ta ce ita ce mai yin gyara ga waɗancan ɗabi'o'in, domin kai kanka za ka ga akwai ƙari a nan inda babu a wancan. An gane da kyau ko? Eh, ko kuma kaga akwai wani hukunci a can wanda a nan an ce an share shi ko, tunda yanzu ya faɗa ya ce akwai hazafu, ko kuma irin ziyadan nan da yanzu ya cancanta ya mata kaidi, duk akwai a nan. To kaga ka tashi in kana da waccan, sai ka ɗauko wannan kai mata gyara, saboda wani zai iya karanta wancan ɗin ai. Ka gane? Ko kuma duk wanda ya karanta ta, ko kuma duk inda kai ma da ita kake, sai ka ce ai ga gyara kaza, ga gyara kaza, ga gyara kaza. An gane? Kamar sifata salatin nabi ta Albani, kaga tsakanin ɗaba'a ta farko da ɗaba'a ta ƙarshe wacce makaranta shekara 10, kamar yadda tsakanin wannan ɗin ma kamar yadda yake baɗi yanzu shekara 10. To dole sai da muka samu ƙare-ƙare, an gane ko, da abubuwa, tunda yana da rai shi ma, kamar sanda za a ƙara buga ta ɗin. An gane? A yanzu haka ɗaba'i ta ƙarshen ita muke dubawa, amma tsakanin ɗaba'i ta ainihin ko biyar ne ko shida ce da ɗaba'i ta ƙarshe wajen shekara 10 ne. To a irin wannan dole za a iya samun ɗan wannan kurakuran. Ya ce to sai a ringa gyarawa. Allah ya saka musu da alkhairi. Ya ce kama arju, kamar yadda nake sa rai, nake fata, mimman waƙafa ala hukumin, ga dukkan wanda ya ga wani hukunci, domin duk iya ƙoƙarin mu malam ba masume ba ne mu, da wanda suka faɗakar da ni din, da ni din kaina. To dai ina ƙara fata, an gane, ga kowaye da ya samu ainihin wato tsayuwa ala hukumin, sai ya ga wani hukunci a littafin nan nawa, yukhalifu alkitaba, ya saba wa alqur'ani, wasu sunnata, ya saba wa sunnan annabi, an yi nabbahani alaihi, ya faɗakar da ni, ina nan da rai, har yanzu ina nan da rai, ya faɗakar da ni malam. Ina fata an gane, an yi nabbahani, ya faɗakar da ni. Wa akunu lahu min ash-shakirina, wallahi zan zama ina daga cikin masu gode masa, ina daga cikin masu gode masa. Wa akunu lahu min ash-shakirina, zan zamo daga cikin masu gode masa. Wa as'aluhu subhanahu, ina roƙon Allah madaukakin sarki, tsarkakakken sarki, an ya gafira li zalali, ya gafarta mun ainihin tuba-tubaina, wa haɗa'i, da kuskure na, tuntube da na yi. Akwai tuba-tubai malam na harshe, mimma zalla bihi lisanu aw dahalahu alwahmu aw nisyanu, kamar yadda Imam Tirmidhi, Imam al-Munziri yake faɗi da ya at-targhib wa tarhib, ya ce dole ne ina neman gafarar ko ina neman gafarar Allah daga tuntuban harshe, ko kuma abin da ainihin wahami. Wahami, in an ce wahami, abu ne wanda kai a iya tunaninka daidai ne, amma Allah sai sun faɗakar da kai, sun ce ai ko wani abu kaza ka faɗa, a kai ai ta musu da kai, ko ba haka ba ne? Ka ce ai ni ko kaza na faɗa, sai in wani ya ce ai ko wani kaza ka ce, wannan shi ake ce ma wahami, yakan shigi kowa, duk inda ka kai da ƙoƙari yana shigar ka. An gane? Au dakhalahu nisyanu, ko kuma he mantuwa, mantuwa ta kan shigo ma. An gane? Ka manta, sai daga bai ka tuna, ashe abu kaza na rubuta, abu kaza ɗin nan ba daidai ba ne. To duk irin waɗannan ina roƙon Ubangiji subhanahu wataala da ni da ku ya yafe mana. Wa an yu'allimana, ya sanar da mu, ma yanfa'una, abin da zai amfane mu. Wannan addu'a ce ta annabi da ya koya mana. Allahumma allimna ma yanfa'una, ko Allahumma allimna ma yanfa'uni, an ma yanfa'uni, ko wa me wanfa'ani bima allamtani wa zidna ilman, ko wa zidni ilman.
Wa an yanfa'ana, Allah ka amfanar da mu, bima allamana, da abin da ya sanar da mu. Allah ka sanar da mu ilimi mai amfani. Jama'a, ilimi mai amfani shi ake buƙata mu rinka roƙon Allah. Ilimi mai amfani shine wanda zai amfane ka duniyarka da lahirarka. Shine ilimin Alqur'ani, ilimin hadisan Annabi, ilimin fiqh. An gane, ilimin da zai kai ka zuwa Allah, ya haɗa ka da Allah, ya haɗa ka da annabin Allah. Wannan shine ilmu mai amfani. Annabi yana addu'a a kansa, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, ko ba ga an gane, wa rizqan wasi'an. Yana roƙon Allah wannan. Sannan ga Allahumma anfa'ana, Allahumma allimna ma yanfa'una. Allah ka sanar da mu abin da zai amfane mu. Sannan wanfa'ana bima allamtana. Da addu'a ce ta Annabi ya ɗauko ta a nan wajen yake yi mana, yake yi. Allah ka sanar da mu ilimin da zai amfane mu. Allah ka amfanar da mu da kuma ilimin da ka ba mu, ya zama ilimin da muka mun yi amfani da shi, mun yi aiki da shi kenan. Wa an yarzuqana al-ikhlasa, Allah ka arzurta mu ikhlasi, shine yi dan kai, yi dan Allah, tsarkake niyya, fi ta'allumul ilmi, wajen ainihin wato ta'allumul ilmi, koyan ilimin. Allah ka ba mu ikhlasi wajen koyan ilimi na addinin Allah, wa ta'limihi, da koyar da shi. Allah ka sa mana ikhlasi. Kai, wa fi kulli qawlin wa amalin, Allah ka sa mana ikhlasi ma a dukkan kowace magana da za mu faɗa. An gane, wacce take ta addini ce, da duk wani aiki da za mu wanda na addini ne. A shari'ar Allah aiki ne da faɗi, ko ba haka ba ne? To a duk abubuwan da za mu aikata na ibadu da duk abubuwan da za mu faɗa na ibadu, Allah ka sa mana ikhlasi. Amin da rahamarsa. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, Allah kai salati a bisa shugaban mu Annabi Muhammadu, wa ala alihi, da alayensa, wa sahbihi, da sahabbansa, wa sallama, an Allah kai sallama gare su. Wa katabahu al-faqir ila afwi rabbih, mai bukatuwa zuwa afuwar ubangijinsa shi ya rubuta wannan littafi, shine Wahidu bin Abdussalam Bali, Misra, mutumin Misra ne. Kafar Shaihi, kaji sunan unguwarsu kenan, Kafar Shehi ake ce mata, mansha'ata Abbasin, local government ce ta Abbas. A nan yake har yanzu yana nan a raye, har yanzu yana nan yana ta rubuce rubuce. Shekara gashi nan, an gane, wato a 19 kenan ga watan 5, shekara ta 1431. Kaga yau shekara nawa? Shekara 11 yau ko? Tunda yanzu muna 1440 da nawa da biyu, kaga shekara 11 da yin wannan mukaddama. Mala Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu. To nan shine ƙarshen mukaddima wannan littafi wacce malamin ya mata shimfiɗa, amma sai a ɗaba'i na 10 ya wannan mukaddamar dan ya ainihin amfanar da bayan Allah. To yanzu ga mukaddamar kuma Bidayatul Mutafaqqih din, shi littafin da ya tattare mana markaɗaɗɗen fiqh din. Malam ya fara da cewa bismillahi, Bismillahir rahmanir rahimi. Malam yake cewa malam ya buɗe mana littafinsa ne da faɗin Bismillahir rahmanir rahim, iktida'an bil kitabil azizi, dan koyi da littafin Allah mai girma. Duk sura zaka ji an fara da bismillah. Wa ta'assiyan, dan koyi, bin nabi, da annabin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, fi murasalatihi, wajen wasiƙun Annabi. Duk wasiƙun Annabi sai yayi bismillah. Wa mukatabatihi, da takaddu da yake rubuta wa sarakuna da shauransu, kama ja kama yadda ya zo a cikin littafin da ya rubuta wa Heraqalu azimin Rumi, yadda Annabi ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Da zai rubuta wa wani babban sarki da ake ce mai Heraqalu, sarkin mutanen Rom ne, sai da Annabi ya ce bismillah. Al'ada Annabi ne, inda zai rubuta wasiƙa yakan fara da Bismillahir rahmanir rahim. Ma'ana, da sunan Allah nake rubuta littafin nan dan neman tabarruki da ita, kuma ina mai neman taimakon Ubangiji subhanahu wata'ala. Ar-Rahmani, abin da ake nufi da Ar-Rahman shine al-muttasif bir rahmatil wasi'a. An gane, shi na farawa da sunan Allah wanda nake neman taimakonsa, nake neman albarkarsa, wanda ya siffanta da rahama mai yalwaciya. Allah yana da rahama mai yawa, yana da jin kai mai yawa. Wanda wannan malam ya ce ismun khasun, suna ne da yake banci Allah, ba wani wanda yake ce ma Ar-Rahmanu. Duk wanda ka gaya wa Ar-Rahmanu kayi shirka inda gaske kake, sai dai in baka sani ba ne. Dan Allah ana ganewa, Allah shi kadai ake gaya wa Ar-Rahmanu, suna ne na Allah da yake banta da shi. Ar-Rahimi, mai yawan yin tausayi, mai Ar-Rahimi, mai jin kai, jin kai akai akai. Jin kan Allah, rahamar Allah, tausayin Allah baya yankewa. Inda yana yankewa da yanzu mun shiga uku. Allah da duk duniyar ma ta shiga uku. Da Allah ana ganewa, shine ma'ana ai zir rahmatul muwasalati alwasilati, wacce take mai bibiyar bayi. An gane, mai kwarara, mai bibiyar bayi akai akai.
Yanzu ina yanke tausayinsa, kamar yanzu a yanke mahauta ne, kamar yanzu a yanke mana ruwa ne, a ce ruwan famfo an ɗauke shi a Kano, an gane, daga can. Da Allah ba shiga uku ake ba, ba ta gayyara ake ba. Rana guda aka ce yau babu ruwan famfo, a ya ga malam rijiyoyi kuma ji a tara sun kakkafe, shiga uku za a yi. Tausayin Allah a yanzu zai ɗan yanke shi ɗan kankani, sai ga mutane sun shiga uku, wa iyazu billahi. Allah kiyaye mu. Malam ya ce muqaddimatun, muqaddima. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Shi ma lillah, malam ya ce alamun, alami ne ala zatil ilahiyya. Allah shi kaɗai ne duk duniya, kuma har yau an har gobe an ce babu wani wanda ka taɓa ji an ce mara Allahu in ba Allah ba. An faɗa kuma kawai Allah za ka hango, ko kafiran in ka ce Allahu, Allah suke hangowa na sama. Na fata an gane, alami ne nasa ne, sunansa ne, suna ne na Ubangiji subhanahu wataala wanda yake nuna ilahiyya, ma'ana wanda ya cancanta abota mar. Dan kalmar Allahu daga aluha suka ɗauko shi, kamar yadda malam ya ce daga aliha ne, ya alahu uluhatan, shine ai abida yu'badu ibadatan, daga nan ake cewa ibada, ma'ana wanda ya cancanta abota mar. Kalmar Allahu fi'ilin daga aliha ne, ya alahu uluhatan shine bauta, daga bauta aka ɗauko shi, wanda ya cancanta abota mar. Allah shi kaɗai ya cancanta abota mar. Ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah kulliha, baki ɗayanta. Wa kafa, godiyar Allah madaukakin sarki ta isar mana. Wa salamun, amincin Allah ya tabbata ala ibadihi allazi nastafa, ga bayinsa waɗanda ya yarda da su, ya tsarkake su, ya zaɓe su, su ne tun daga annabawa. Gashi nan malam ya ce wahum ashabu rasulillah, kaji ba, su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama khasatan, su yake nufi ana wannan, ba wanda ya shiga cikin wannan ainihin salamun din. Amincin Allah, an gane, ya tabbata ala ibadihi allazina istafa, ga bayinsa wanda ya zaba, ya ce su ne ashabu rasulillah, su ne sahabban annabi khasatan, su kare yake nufi a nan. Wa kanu humur ruwatu, domin su ne wanda suka rawaito mana alqur'ani, an gane, addu'atu, su ne wanda masu kira zuwa addinin Allah. Allazina amara Allahu almuslimina bida'atihim, su ne waɗanda Allah ya umarci musulmai da su yi musu biyayya. Wajibi ne yi wa sabon annabi biyayya, wajibi ne ƙaunar su, kuma haramun ne zagin su da cin mutuncin su, an gane, da fafutukar hanyoyin da zaka bi dan arena su haramun ne. Da yanzu su waɗannan ɗan ƙungiyoyin ƙungiyoyi ne da suka ƙirƙiro don cin mutuncin sahabbai da arena su. Duk mutumin da ya shiga ƙungiyar Shi'a zai rena sabon annabi ne. In ka rena sabon annabi kuma waye ba za ka rena ba a duniya? An gane, shi kuma yana da haɗari malam, yana da ban tsoro, yana da ban tsoro. Na rantse da Allah yana da ban tsoro. Ban taɓa tattauna da irin waɗannan mutanen ba sai shekaran jiya Litinin kenan nake ji ko akwai wani wanda yana daga cikin nadaman nadama nadaman, an gane, shi wannan mutumi. To ba mu taɓa magana da shi ba sai a shekaran jiya. Ni sannan na fara fahimtar mamato mummunan ra'ayinsu, mummunan aƙidarsu, domin ƙoƙari yake ya kare wai ainihin shi wannan shugaba nasu, shi wannan malami nasu, akan cewa wai ba a fahimce su ba ne, su fa suna son su nuna wa jama'a ne fa, shi fa yana ƙoƙari ne fa ya kare matsayi da martaba annabi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da yake nunawa, yana fa son jama'a su fahimta fa, irin su Imamul Buhari wa iyazu billahi, irin su Imamu Turmuzi, irin su duk da waɗannan manya-manyan malaman namu ba su san fa kimar annabi ba. Shi fa sai yanzu zai fito ya nuna wa jama'a fa kimar annabi. Na rantsa da girman Allah, abin da ya ce a sannan hankali na ya tashi. Billahi azim, abin da yake ƙoƙarin waye wanke malamin sa kenan, wai ba fa a fahimce shi ba ne fa, shi fa yana nunawa ne fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, abin da ban tsoro, na rantse da girman Allah da hadari. Wai yanzu su sun fi isa Imamul Buhari sanin martaba annabi shekara 1442, kaji ba? Su yanzu fafutukar da suke yi su nuna wa jama'a waɗannan bayan Allah. To fa duk inda aka yi haka addini ya rushe jama'a. Duk inda har yau akwai wasu mutane da suke ganin imaninsa ya fi imanin waɗannan sabon, imaninsa ya fi imanin waɗannan malamai namu, imaninsa ya fi imanin mala'ika Jibrilu. Sadaka Rasulullah, annabi ya ce za a yi wani zamani mutum zai fito ya rinka cewa ni imani na ya fi na mala'ika Jibrilu. Ga su kuwa, domin irin nuna isar da suke da nuna bajintar da suke, su ne yanzu masu kare martaba annabi. Ku ba kare annabi ba. Su waɗannan bayan Allah duk cin mutuncin annabi suka yi, wa iyazu billahi. Na rantse da girman Allah, haka ya furta, haka ya nuna. Dan misalai ya rinka jerowa A cikin littattafan namu na cin mutuncin sa annabi. Wa iyazu billahi. Na rantse da Allah, abin da ban tsoro.
Sa suka ji kirkira ne.
Allah, Allah, abin da ban tsoro. An gane ko? Ta haka kiyaye. Me ban tsoron? Duk inda aka fahimci haka, duk inda aka yarda da haka, to fa addinin Allah ya ruguje. Domin gashi kamar da malam ya ce, humur ruwatu, su dai waɗannan sabon annabi su suka rawato mana komai na addini, su suka rawato Qur'ani, su suka rawato hadisan annabi, addu'atu, su suka yi kiran mu zuwa musulunci. Allazina amarahumul muslimina, amara Allahul muslimina, su ne wanda Allah ya yi umarni bime, an gane, bida'atihim, da abisu. Sai yasa nan babban malami, babban malamin mu Wahidi Abdulsalam Bali ya roki Allah, an gane, assalamata shine mu wajibin mu, an gane, mu rinka roƙon Allah ya tseratar da su daga dukkan tawaya waɗannan bayan Allah, ya kuɓutar da su daga dukkan wani kaskanci da wulakanci, ya kuɓutar da waɗannan bayan Allah daga dukkan wani kurakurai da zunubai da suka yi tsakaninsu da Allah. Min al-anbiya'i shine ce li ibadihi al-mustafaini, kaji ba, ga bayinsa zaɓaɓɓu a wajen Allah. Min al-anbiya'i, kaji ba, tun daga kan annabawa, was sahaba, da sahabbai, was salihina, da wanda suka biyo bayan su, bayan Allah nagari. Allah madaukakin sarki kuma annabi ya ce bayan annabawa Allah bai wasu al'umma fiyayyu ba kamar sabon annabi. Haka annabi ya ce bayan annabawa bai yi kamar su ba, wanda suka fi su daraja annabawa kadai su suka fi bayan Allah, su suka fi waɗannan bayan Allah kima da daraja. Da Allah ana ganewa a wajen Allah. To daga inda aka nuna muku kurena su, an gane ko, ku daina ɗaukar maganganun su, addinin Allah ya ruguje. Domin kamar yadda na gaya muku, yana daga aƙidar ɗan shi'a yanzu kana ce mar, an gane, ai annabi ya ce, hadisi yana nan a cikin Buhari, za ga yana dariya, yana sha gaya ma dariyan nan yana nufin kawai malam bai yadda da karatun ka, bai yadda da maganar ka ba, nauyin ka yake ji. In baya jin nauyin ka, wallahi sai ya gaya ma bakar magana. Allah shi Buhari zai gaya bakar magana, dan baka wasa ba sai ya zagar Allah, saboda an kukkumbura musu zuciya. Dama an gaya musu su ɗin nan su ne wanda suka yi batunci ga Ahlul Baiti, su suka yi batunci ga annabi. Kan gane, kullum kullum majalisin da ake koya musu kenan. Sai sa da ka ce Buhari ko Muslim ko Abu Dauda ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah, na rantsa da girman Allah dariya zai ma. Ina jin nauyin ka ne saboda kakka tafe shi watakila, amma baya jin nauyin ka, wallahi mummunan kalmar da zai gaya mu sai ka ji zuciyarka ta buga. To kaga babu addini, ina zaka je ka addini kai kuma? An gane, da su za ka yi, din da duk wani fiqhun nan da muka fitar yana cikin littattafan nan. Duk fiqhun nan yanzu da za ka kawo yana cikin littattafan nan, kai kuma da su za ka yi addini. To in aka cire ka da kanka, haka sai a kawo ma wani addinin daban da za ka yi. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu, Allah ya aminci, Allah ya tseratar da su daga dukkan masifu, daga dukkan bala'ai. An gane, wai amincin Allah ya tabbata ala ibadihi, ga bayinsa, allazina istafa, waɗanda ya zaba, su ne sahabban annabi, su ne annabawa da sahabban annabi. Wa ba'du, bayan wannan, fa hadha mukhtasarun, wannan takaitaccen littafi ne, shine mukhtasarun, takaitaccen littafi ne. Dan abin da ake nufi da mukhtasar huwa ma qalla lafazuhu wa kathura ma'anahu. Malai ya ce shine wanda lafazinsa zai zama kankani, dan za ku ga yanzu kankanuwar littafi ya ce ga ta nan hannun kama, amma ma'anarta tana da yawa, domin ma'anonin da yake cikinta in za a fasa sai a yi littattafai. Akwai sharhinsa mai sifili 4 ma, sharhin wannan littafin. Yanzu ni kaina na gaba na sifili 2 ne. An gane ko? To an kaga ka wanda in an fasa za a fitar da ma'anoni da yawa, shi ake cewa mukhtasar, shine takaitacce. Fil fiqhi, a fiqhu na yi shi. Wannan takaitaccen littafi ne da na yi shi fil fiqhi, a cikin fiqhu. Yadhbidu shawaridahu, shi littafin nan zai tattaro maka, an gane, duk abin da yake ɗaiɗaiku ne a wasu littattafai an watsa su. Shawarida, abin da yake sharidi an ɗaiɗaita shi. Duk abin da yake ɗaiɗaiku a wasu littattafai na fiqh, to ni kuma na yi ƙoƙarin ya tattaro masu anan. Anan zai tattaro ma duk wani abin da yake ɗaiɗaiku ne, daban-daban ne a cikin littattafai na fiqh, to ni na yi ƙoƙarin tattaro su anan. Duk wata mas'ala ta fiqh na tattare ta anan. Shine ma'ana shawarida, jami'i ne na sharida. An gane, abin da ya zautu, abin da ya gudu. An gane da kyau ko? To na tattaro shi anan. Wa yajma'u qawa'idahu, wannan littafi nawa malam ya tattare mana duk wata ka'ida ta fiqh. Ita kuma ka'ida ita ce dunkulalliyar magana ƙwaya ɗaya da za a faɗa, wanda ƙarƙashinta akwai juzu'iyyata da yawa da za ta fitan maka da wasu hukunce-hukunce, wasu maganganu da yawa. Shi ake cewa ka'ida. An gane, addinin da aka ce ka'ida, in ka faɗi ka'ida, to me yake ƙarƙashin ka'idar? Dokoki ne da yawa da abubuwa da yawa. Wannan littafi ya tattare mana duk ka'idodi na fiqhu. Iqtasartu fihi, ga sharaɗin da ya bawa kansa, Malai ce na taƙaita a cikin wannan littafi alama sahha daliluhu, sai abin da dalilinsa ya inganta. Duk abin da sai na ce muku yana da kyau ku haddace shi, ku sa wa 'ya'yanku su haddace shi, ku sa su a makarantunku. Duk abin da dalilinsa ya inganta a bisa abin da alƙawarin da ne kenan, sai abin da dalilinsa ya inganta shi zan kawo ana. Sharaɗi na farko kenan. Sharaɗi na biyu, warajaha madaluluhu. Sharaɗi ne guda biyu. Sharaɗi na biyu, sai abin da ma'anarsa shi fiqhun, an gane, ta yi rinjaye, ma'ana ba dalili sahihi akai, amma malaman musulunci gaba ɗaya sun haɗa kai. Ya akwai su wataƙila a maganganu ne na malaman fiqhu da suka haɗu, an gane, ko da babu nassi sahihi a kai, in dai sahabbai suka haɗa akan wannan hukunci, ai ya tabbata. In dai tabi'ai, shauran malaman musulunci suka haɗa kai, yayi. Waɗannan su ne abubuwa guda biyu, ku kiyaye: sahha daliluhu wa rajaha madaluluhu. Dan Allah kuna ganewa? Na yi wa kaina alkawari, na taƙaita a littafin nan, abinda zan kawo mana sai abinda dalilinsa ya inganta, alƙur'ani da hadisi sahihi, ko kuma rajaha madalulu. Wancan madalulu ma'anarsa to tana da inganci, an gane da kyau, ko malamai sun yi rinjayar da wannan fikihun, sun rinjayar da ma'anar wannan karatu, wannan fikihu duk malamai sun ce sun rinjayar da shi. To akan abin da ne kenan, shine ce ishtarada fihi sharadaini, sharadi biyu ya shirɗanta wa kansa. Na farko, an ya kuna sanaduhu sahihan, ya zama sanadin duk wani hujja a nan to ingantacciya ce. Shine sharadi mala. Ba a fitar da fiqh daga hadisi wanda bai inganta ba. Ana fitar da fiqhun addinin Allah ne, an gane, fiqhun shari'a, hukunce hukunce a hadisai ingantattu. Malamin abin da ya ƙoƙari kenan, in kuma ka bihi za ga ya tabbata. Wa an yakuna madaluluhu rajihan qawiyan, yace kuma ya zama ma'anar wannan karatun, an gane, ta zamo ta ita ce ta rinjaye, kuma rinjaye mai ƙarfi, malamai gaba ɗaya sun haɗa kan wannan fiƙin. To sharaɗin da ne kenan, shi zan kawo a ciki. Warattabtuhu, yace na jera littafin nan ala abawabi manaris sabili, a bisa babi babi na salo salo na littafin manaris sabili. Littafi ne da ainihin wani babban malami ne ya yi shi, wanda ainihin ake ce man manaris sabili fi sharhi dalili, wa huwa kitabun kaji fil fiqh al hanbali. Littafi ne da ya kawo mana fiqhun hanbali, yadda kaga Bulugul Marama haka yake. Mutawassit al hajami, dan ƙarami ne, dan 02 ne, amma ghaniyun bil adilla, gaskiya ya kawo dalilai sahihai, mafi yawan hadisan da suke ciki sahihai ne. Lishekh, na babban malami Ibrahim bin Muhammad bin Salim bin Duyana al-mutawaffa fi lailati Idil Fitri, ya mutu a shekara ta ainihin wato lailati Idil Fitri, daren sallah karama, shekara ta 1353 ya rasu. Wannan littafi nasa mai suna Manarus Sabili fi Sharhi Dalili 02 ne. Albani ya ɗau littafin ya mata hakiki a 10. Shi ne samun Irwa'ul Galili fi takharij ahadis Manaris Sabili, ina da shi. Sannan akwai shi a labararen nan tamu ma, ina fata an gane, ta Malam Ali wancan. Allah ya kadara an gama ci gaba, an gama masallacin nan, a yanzu ma haka sun ware mana labarara, mun ganta, za mu ƙara ci gaba da zuba su don ka zo ka duba shi. A yanzu haka akwai shi a kasuwa. Da baya fice 10,000, amma yanzu ya kai wajen 40,000 ko fi ma, ina fata an gane. Ni kanina ne ma ya zo min da shi daga Saudiya a wata tafiya da ya taɓa yi, an gane, ne masallahun samalan, sai gashi ya zo min da shi littafin, an gane. Wata shekara da Albani ya zo aikin haji, sai ainihin wato Ibn Baz ya ɗauko littafin, ya ce, "Malam, a daure a yi mana takharijin littafin nan." Sai ya ce za a yi. Yana tafiya da shi shekara mai zuwa sai ya zo da tarijin. Me dalili? Saboda duk tarijin hadisan ai a Buhari ne, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ai da hadisan da suke ciki kenan. Shi kuma da mun tuni musu takhariji, saboda kawai nan da nan ya kawo shi ne abin ya burge Ibn Baz. Ibn Baz da kuɗin sa ya bare, ya ce a da kuɗi na za a fara buga littafin nan, an gane, kafin nan gaba a ci gaba da bugawa don a siyar. Da kuɗinsa ya bayar aka buga littafin don a yada shi. 10 ne ko 9 ko 10 dai, tsakanin 10 ko 9. Da Allah ana ganewa, yana da kyan gaske. Sannan shi kansa Wahid Abdulsalam Bali din na gani yana nan ya nema taƙiƙi, ya nema sharhi, ina fata an gane, da ya sa ina jin ko Al-Ikililu sunan littafin kenan, Al-Ikililu fi Masail Manar Sabili. Amma har yanzu bai bayyana ba, kawo mana shi garin nan ba. Na ce muku muna ƙauyen ilimi, yanzu haka an gama buga shi, ina fata an gane. Kullum na bibiyar masu bige-bigen littattafan, An gane, wanda su suke zuwa su yi mana odar cewa wallahi har yanzu ne, har yanzu ne sun ina bibiyar su da shi da wani littafi as-saba'iku zahabiyya fi masail al-fiqhiyya, duk dai nasa ne waɗannan littafi, ina nan na bibiyar su. Yace to wannan littafi na fiqhu sai na tsara shi kan babi babi na wancan littafi Manaris Sabili. Dan Allah kuna ganewa? Dan me? Liyakuna tamhidan lahu, dan ya zamo wannan littafi ya zamo shimfiɗa ne ga wancan littafin. Kana gama fahimtar fiqhun nan sai ka tafi littafin can ka ɗauko, dan mafi yawan dalilan littafin nan in kana son su akwai su a Manaris Sabili. Kaga wata ran za mu yi Manaris Sabili in Allah yadda kuwa, ko ba haka ba ne? Dan duk inda Allah ya sa da rai da lafiya muka hada littafin nan ba mu ake hemi shi dan muga kuma dalilan da yake cikin wannan littafi. Ina ba ta an gane ko kuma ko da adilla sai mu yi. Wa madkhalan ilayhi, ya zamo mashiga ga wancan littafi. Shi yanzu kaga wannan littafin kaga na dan firamare ne ko kana gamawa ko sakandare, kana gamawa ba za ka tafi jami'a ba, to sai kuma ka ɗauko wancan littafin, kana karanta wancan littafin sai ka ga duk hadisan da yake ciki ai ka karanta su a nan. Duk fiqhun da yake cikin nan an gane akwai hadisansa a can, akwai dalilinsa a wannan littafin. Sai yasa ne wannan littafin ya zama wannan littafin shimfiɗa ne ga wancan littafin, mashigar wancan littafin ne. Wa samaituhu Bidayatul Mutafaqihi, ya ce na sawa wannan littafi na wasu na Bidayatul Mutafaqihi. An gane ko? Wato littafin da mai karatun fiqihu ya kamata ya fara da shi shine Bidayatul Mutafaqihi. Ai littafin fiqihun da mai neman fiqihu ya kamata ya fara da shi. Wa asalullaha, na roƙon Ubangiji an ya saliha niyyatina, ya gyara niyoyinmu, ya inganta niyoyinmu, niyoyinmu su zama masu kyau, dan niyya in bata zama mai kyau ba za a dace ba. An gane, ba za a rabauta ba. Wayulhimana rushdana, Allah ya yi kimsa mana shari'a. Annabi ne ya koya mana wannan addu'ar, dan annabi na ce Allahumma alhimni rushdi. Annabi ne yake wannan addu'ar, Allah ka rinka kimsa min shari'a. Ku rinka addu'ar nan, ina na cikin wannan littafin addu'a min kitabu was sunna. Allahumma alhimni rushdi wa azimli alami ala arshad amri. An gane, Allah ka kimsa min shari'a, Allah ka kimsa min shari'a, dan shari'a ma sai Allah ya hore ma ita. In Allah bai hore ma ita ba za ka ba Allah ba. Wayulhimana, Allah ya kimsa mana a zuciyoyinmu, ya kimsa mana rushda na shari'ar mu. Sai ne ya ce alfaqihu ila afu rabbihi, babban malami wanda yake mai bukatuwa zuwa afuwar ubangijinsa, Wahidu bin Abdussalam Bali, kaga shekara ta 1420, yau shekara 20 kenan da nawa da biyu da yin wannan littafi kenan. Allah madaukin sarki tunda ya ce ai sai bayan shekara 10 a ƙara yin taƙiƙin, a ƙara yin bugawa. Wannan ainihin farkon bugu ne shekara ta 1420 sanda ya yi littafin kenan, yau shekara 20 da nawa da biyu. Sanda aka ƙara bugawa ne muka ce yau shekara 10. An gane, ƙara buga matanin yau shine shekara 11, amma daga sanda ya littafi yau malam shekara 20 da nawa da biyu. Ka gani, to Allah madaukin sarki ya sa mana alkhairi, ya sa mana albarka a cikin wannan littafi. Har ina gana nan za mu iya tsayawa ko? Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ya kaddara mana kuma sati mai zuwa sai mu shiga babi na farko daga cikin littafin. Allah madaukin sarki ya datar da mu, Allah ya jibanci lamarin mu, Allah ka shiryantar da mu, ka ƙara shiryantar da mu. Ya Ubangiji, duk wani wanda zai fitine mu a addinin mu, a rayuwar mu, Allah kai maganin sa. Allah kai maganin duk wani azzalimi, Allah kai maganin duk wani azzalimi. Ya Ubangiji ka shiryantar da mu, ya Ubangiji ka tsare mu daga dukkan abin da muke shayi muke tsoro. Ya Allah madaukakin sarki ka yaye mana dukkan kunci da ainihin masassaru da suke damun al'umman musulmai. Ya Ubangiji muna roƙonka ka ainihin ba mu ikon cikawa da imani, ka datar da mu ya Allah. Allahumma ghafir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wa hadina wa afina warzuqna. اللهم اغفر لنا وارحمنا وهدنا وآفنا وارزقنا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.